An yi wani zaki a ƙasurgumin wani daji, wanda ga shi da sauƙin al'amari, sannan kuma ga zurfin basira. Sannan kuma ana nan ana kwana a tashi, sai aka yi wani fari wanda ruwa ya musu wahala, ga kuma ba abinci. Sannan kuma ga shi yana ɗauke da yara guda biyu, ɗaya sunan shi Luna, ɗaya kuma sunan shi Leo Junior. Yaran nan sun jigata sabida rashin abinci. A dalilin haka ne Leo ya ga ba yadda zai yi, kawai sai ya yanke shawarar ya tattara iyalansa domin su yi tafiya, wata tafiya mai nisa, wanda tafiyan nan tana ɗauke da ƙalubale kala-kala mai haɗari, wanda in aka yi sake za su iya rasa rayuwarsu. Amma duk da haka Leo ya ɗebi 'ya'yansa, wato Luna da kuma Leo Junior, suka yi wannan tafiyar domin me? Domin kawai a je a samu yadda za a samu ruwa da kuma abinci domin rayuwarsu ta ɗore. Ana haka kawai sai suka fuskanci wani ƙalubale wanda hanya ta bi da su ta cikin wani ƙasurgumin sahara inda babu ruwa, babu abinci, sannan kuma ga zafin rana, ga yunwa a jika, ga kuma an yi tafiya ta kwana da kwanaki. Haka nan dai Leo da iyalansu suka nisa, suka dage, suka daure, suka ci gaba da wannan tafiya domin dai a je a samu mafaka wanda za a ji daɗi da iyalai da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Bayan tafiyar da aka yi ta kwana da kwanaki, can sai ga Leo ya hango wani kogo. Daga isarsu zuwa wannan kogo, suka ga ga ruwa, ga abinci, ga kuma duk wani abu da suka fito nema. Suka shiga, suka ci, suka sha, sannan suka huta. Daga nan 'yan uwa da abokan arziki aka tashi da murna, ana jinjina wa wato shugaba Leo, ana ɗaukaka shi, ana daɗa jinjina mashi a mazaunin shi ne shugaba na gari mai adalci, wanda yake abu ba don kanshi ba, sai dai don shauran al'umma da 'yan uwa da abokan arziki su ma su samu su ji daɗi. To abin da nake so a fahimta a nan shi ne, shugaba yawancin shugabannin da muke da su yanzu sun zama shugabanni ne wanda da kansu suka sani, ba kuma shauran al'umma ba. To wannan dabba kenan fa. Leo shi ya san yadda za a yi ya tashi ya je ya nemo abin da ba shi kaɗai zai ci ba, sai dai ya nemo abin da shi da iyalinsa da kuma 'yan uwa da abokan arziki za su amfana. To in dai kun ji daɗin wannan ƙaramin labari da na baku, don Allah a danna mana like, sannan ku rubuta mana a comment wane sashi ne a cikin wannan labarin ya fi burge ku.